Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha taku mai albarka, Islam and Muslim TV, tashar da ta saba kawo muku karatukan malaman addini baki ɗaya. A yau muna tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda za mu ji wasu abubuwa guda shida waɗanda suke sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi sallar bawa. Wato idan mutum yana sallah, akwai abubuwan da zai kiyaye wanda in har ya kiyaye su, Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓi wannan sallah tasa. Sannan a cikin wannan bidiyo da za mu sa muku, za mu ji yaya ya kamata a ce bawa ya yi sallah, yaya ya kamata a cikin sallah bawa ya tsaida zuciyarsa ga Ubangijinsa, yaya ya kamata idan bawa zai yi sallah ya kau da kansa daga barin tunani da wasu duk abubuwa da zai ɓata masa sallah. Haka nan a cikin wannan bidiyo za mu ji bayani ita kanta sallar yaya ake yin ta, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa irji fasalli fa innaka lam tusalli, irji fasalli fa innaka lam tusalli. To yaya ake yin sallar? Ya ya kamata bawa ya yi, me ya kamata ya yi a lokacin da ya zo halartan sallah, domin ya sani cewa idan ya zo wajen sallah ya zo fa wajen wani makani ne wanda babu kamarsa. To me ya kamata mutum ya yi? Duk za mu ji a cikin wannan bidiyo na Prof. Ahmadul Makari wanda ya karanta a cikin littafin Ihya Ulumuddin na Imamul Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda. Ga dai bidiyon, ku saurara ku.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ci gaba da karatu daga littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yarda. Muna cikin karatunmu a Kitabu Asrari Salat, wato littafin da yake magana akan sirrorin sallah. Al-Imam al-Ghazali a cikin wannan littafin ya lissafo wasu abubuwa guda shida, wanda da waɗannan abubuwa guda shidan ne sallah za ta zama, wato sallar mai sallah za ta zama rayayyiya, ba kamar yadda ya faɗi ba, wanda idan an rasa su zai zama ga dai sallan a zahiri an yi ta, amma irji fa salli fa innaka lam tusalli. Allah ya kare mu. A waɗannan abubuwa guda shida, al-Imam al-Ghazali ya ƙara maimaita maganar hudurul qalbi, watan kasancewan zuciya yana tattare cikin abin da ake nufi na wannan sallah, watan zuciyar bawa ta zama tana nan tare da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sallan da yake yi. Shi kuma ya ce hudurul qalbi kuma ba wani abu bane sai duk abin da wato ba shi kake yi ba ya zama baya zuciyanka. In aka ce kai zuciyanka hadirun, to ya zama duk abin da ba shi kake yi a wannan lokacin ba ya zama bai ɗauke hankalinka daga wannan abin da kake yi din ba. Ya ce to kuma abin da ya sa har wani abu yake zama, zuciya take zama tana da halarta, wato hankalinta ba zai ɗauku daga wani abu ba, to himmatuwa da wannan abin ne. Duk abin da bawa ya yi matukan himmatuwa da shi, ya zama gaba ɗaya abin ya ɗauke hankalinsa, wato ya zama gaba ɗaya himmarsa ya tattara cikin wannan abin, to lallai zai daɗe wani abu bai ɗauke hankalinsa daga wannan abin ba. Idan da za a ce yanzu ga mutum, ga wani abu mai ban tsoro wanda ya zo yana tattara da shi, ko yana fuskantansa, misali Allah ya kare mu, wani abu da kamar na haɗari ko makamancin wannan, to zaka ga hankalin mutum ya tattara gaba ɗaya cikin wannan abin, ba zai iya, wani abu ba zai iya ɗauke hankalinsa daga wannan abin. Saboda mene? Saboda himmatuwansa da wannan abin da yake fuskanta. To haka ake bukata mai sallah ya zama hankalinsa gaba ɗaya yana tattare tare da Allah subhanahu wa ta'ala, domin wancan abin da ya sa abin tsoro har ya sa hankalinka ya tafi zuwa gare shi, ka kasa barinsa, ka kasa, hankalinka ya kasa ɗaukewa daga shi, to ai in ka duba za ka ga amfani da cutarwa gaba ɗaya a asalinsu daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Na ƙasa ce a cikin himma, Bawa yana masallaci yana fuskantar Allah, amma hankalin shi na wajen wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci ma za ka sami mutane har a cikin, wato a cikin mutanen da ake tare da su, an zo ana ibada, in aka ce waje akwai shugaban ƙasa ko gwamna ko makamancin wannan, sai ga hankalinsu gaba ɗaya ya tafi wajen wannan wanda a mutumin duniya ɗin, sun manta cewa da su da shi duk mabukata ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a nan wajen sun zo ne domin fuskantar wannan wanda ya wadatu da kowa da komai ɗin, kuma yake baiwa kowa da komai. To wannan dai alama ce ta gajiyawan bawa, ya zama ya manta cewa da amfani da cuta gaba ɗaya daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala suke, ya tattara himmansa a lokacin da yake sallah ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, al-Imam Ghazali ya ce at-tafahum. Wata at-tafahum shine ya zama kana fahimtan abin da kake yi tare da a cikin wannan munajatin naka tare da Allah subhanahu wataala. In ka yi kabbara, ya zama ka fahimci ma'anan kabbaran da ka yi ga Allah subhanahu wataala. Idan ka karanta Alƙur'ani, ya zama ka fahimci abin da ma'anan abin da ka karanta. Shi kuma wani abu ne wanda yake ƙari akan hudur ɗin zuciya. Zuciya za ta iya zama tana nan ta halarta, amma kuma ba dole tana fahimtan abin da take faɗi ba. To shi kuma fahimta ƙari ne, yana da alaƙa da sanin ma'anonan lafuzzan da kake karantawa. Shi kuma ma'ana ba kawai ma'ana ma'ajami ba, zai yi mutum yana sanin ma'ana, ya karanta tafsiri, ya karanta ilmoma, amma in ya zo yana sallah, saboda natsuwan shi da tattara himmarsa tare cikin Allah subhanahu wataala, sai ka ga sabbin ma'anoni na ma'anonin wannan Alƙur'anin suna sauka a cikin zuciyansa, suna sauka a cikin kwakwalwansa, saboda tattara himmansa cikin abin da yake yi na sallah da kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan al-Imam Ghazali ya ce abin da yake haifar da wannan kuma shine ya zama da ambaton mutum da tunanin mutum, ya zama ya yawaita tunani da ambato na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sallansa da wajen sallansa, domin duk mutumin da ya yawaita ambaton abin da yake so, to ma'anona sabbi na girman wannan abin da yake son yake kuma girmamawa za su ci gaba da zuwa cikin zuciyansa a lokacin da yake ibada, ko dai a cikin rayuwansa na wannan tare da wannan abin da yake so. Idan Allah ne abin da ake so, to sai a ce a lokacin da ake sallah. Abu mataki na uku, al-Imam Ghazali ya ce abu na uku shine at-ta'zim, domin bayan fahimta kuma to sai tsananin girmamawa. Ƙari akan fahimta, ya zama akwai girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce shi kuma wannan ta'azim ɗin yana faruwa ne ta dalilin sani guda biyu. Sani na farko, wato sanin girman Allah Maɗaukaki. Idan bawa ya san girman Allah Maɗaukaki, sannan kuma ya san shi kansa bawan shi ba komai ba ne, ya san Allah subhanahu wa ta'ala shi ne maɗaukakin ɗaukaka, mai ɗaukaka ɗaukaka shi ne subhanahu wa ta'ala, ya san kuma shi kansa shi mai sallan shi ba wani abu ba ne, shi ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne, in ba don girmamawan Allah, in ba don suturtawan Allah subhanahu wa ta'ala ba, to wannan zai haifar da girmamawa, domin gwargwadon yadda kake sanin ƙasƙancinka, kake sanin girman wanda ka dogara da shi, gwargwadon yadda kake ƙara girmama abin da kake girmamawa, ba kuma abin da ya cancanci girmamawa kamar Allah subhanahu wa ta'ala. To abu na huɗu kuma, bayan girmamawa sai ya zama an sami kwarjini, haiba, ya zama kana da, domin ba duk abin da ake girmamawa ne kuma ake da ganin kwarjininsa ba. Zai wani ana girmama sa saboda ganin ido ne, ana girmama shi saboda wani dalili ne, amma kuma babu wannan haiba ɗin tasa a cikin zuciya, wanda wannan haibar ita take sa a so abin da yake so, a ƙi abin da yake ƙi, a kiyaye hudud ɗinsa ko yana waje ko baya waje, idan bawa ne kenan. To kuma balle ubangijin bayi subhanahu wata'ala maɗaukaki. To sai ya zama idan bawa ya sami wannan haibar tare da Allah, wato wannan matukan kwarjinin na Allah subhanahu wata'ala ya cika zuciyan shi, to sai ya zama ya sami abin da ake nema na kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala da ɗauke himma daga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan haiban kuma wato wata hala ce da take samuwa saboda sanin ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa, da cewa ikon Allah da ƙuduransa sun karaɗa bawa, ba abin da bawa zai iya yi wajen ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala, la haula wala quwwata illa billah.
Idan bawa ya san wannan kuma ya san matukan wadatuwar Allah subhanahu wa ta'ala daga dukkan wani Allah subhanahu wa ta'ala, ya riski yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatu daga shi da ibadansa, to wannan zai haifar masa da haiba ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda inda zai halaka na farko da na ƙarshe, manya da ƙanana, ba zai rage komai daga cikin mulkinsa da isansa ba subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma zai ƙara fahimtar da mu wannan ma'anan idan muka kalli manyan waliyai da gaba da su manyan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, muka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce su mabambantan jarabawa, kuma ba su da ikon ɗauke wannan jarabawan na Allah subhanahu wa ta'ala. To kai wane ne? Me ka isa, me kake da shi da har kake ganin ka cancanci wani abu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci annabawansa, ya jarabci waliyai salihan bayan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu wani yanda za su yi sai sallamawa ga Allah, sai sallamawa ga nufin Allah, to sai ka ga cewa wannan ya haifar maka da ganin haibar Allah subhanahu wa ta'ala da sallama masa cikin lamarinsa. Kuma jarabawa kala-kala, jarabawa a cikin ababen duniya wanda suke wato a zahiri da wani kaskantaccen halittan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai jarabce wani maɗaukaki daga cikin bayinsa don a nuna Allah subhanahu wa ta'ala zai iya jarraban bawansa da wato Allah ya kare mu da namun daji da mabambantan ƙwari da abubuwa dai waɗanda suke asalinsu in an jingina su zuwa ga karama ta ɗan adam su koma baya ne, amma Allah zai iya jarabtan su, ya masu jarabawa da shi, da nau'o'in rashin lafiya, da nau'o'in talauci, da nau'o'in bukatuwa da sauransu, kuma duk da ga ɗaukakansu da matsayinsu wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haiba, a mataki na biyar da suke haifar da rayuwan zuciya da rayuwar sallah shine raja. Wato sai bawa bayan ya sami wannan haiba ya gane cewa shi ba komai bane, ya gane matukar wadatuwan Allah daga ibadan da yake yi, to sai kuma ya a sami hala ta buri daga Allah subhanahu wa ta'ala, fata daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato bawa ya gane shi baya da wani ƙoƙari, baya da wani iyawa, baya da wata dabara, baya da wani abin bajinta ko nunawa a cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, to sai ya gane babu wani abu da zai iya a tsirar da shi sai karamcin Allah subhanahu wa ta'ala, sai lutufin Allah subhanahu wa ta'ala, sai suturan Allah subhanahu wa ta'ala, sai rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. To in ya riski wannan sai ya zama mai ƙarfin fata daga Allah subhanahu wa ta'ala na wannan karamci da lutufi da sutura da rahma na Allah subhanahu wa ta'ala. To idan bawa ya sami wannan, a makamin da ko abin da zai riske shi bayan nan shine tsananin kunyan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya san ba wani ƙoƙarinsa bane, ba wani dabaransa bane, ba wani iyawansa bane, ba wani makaminsa bane, ba wani matsayinsa bane, duka wannan mahadul karam ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To idan bawa ya san wannan sai ya zama mai cikakken kunya da cikakken sallamawa da cikakken itirafi da gajiyawansa da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ne yayi ba da dabaransa ko ƙoƙarinsa ba, musamman musamman Allah da ya san abin da yake cikin sirrinsa da abin da yake gaba da sirri, watan shine akhfa. To wannan zai sa bawa zai zama mai shu'uri da kusuri a cikin ibadansa da ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mai sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin komai da komai. To wannan shine mataki na shida na ƙarshe, wanda idan aka same shi a zalallai aka same su gaba ɗaya, to sallah za ta zama rayayyiya da gaske. Abinda wani abu ya naƙasta ta na misali rashin hudurul qalbi, to sai ya zama abin da zai biyo bayan nan na tafahum da ta'azim da haiba da raja da haya sai su zama suna cikewa. Idan bawa ya rasa huduri a wata lahza ko a wata gaba daga cikin gaɓoɓin sallah, sai ya zama raja'insa ga Allah subhanahu wataala maɗaukaki sai ya zama kamar shine ya jabr ɗin wannan abin da aka rasa a cikin sallah, sai a sami abin da ake nema a sallah. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da sallah rayayya ba matacciya ba, ya azurta mu da kyautata fuskanta zuwa gare shi, ya azurta mu da ɗauke himma daga waninsa a lokacin da muke sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah, alhamdulillah.
Da fatar har yanzu masu kallo kuna tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu ko da yaushe a cikin wannan tasha mai albarka domin samun karatukan malaman addini, huɗubobi da fatawoyi da ma sauransu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka.